Tashar Kundin Shahara.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bayan Allah, da fatan kowa na lafiya. Don Allah, yanzu a arewa babu yanda za a yi malamai su taso su yi maganin yanda yarinyar nan ke wannan abun a social media. This Sadiya Haruna of a thing, ni ban da problem da abin da take yi. She can even become a pornographer, wannan rayuwanta ne. Amma yanda take danganta kanta da addini, tana cewa ita sayyada ne, tana yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Da maganin ne ciwon ku yi ta sha da ni haka baba. Inda gani na hango haske, sai da ya ce mun kazo sai.
Kuma har yanzu a ga yarinyar nan bata daina iskancin da take ba. Fi sabilillahi, kallin da take shiga ta dinga rawa tsirara a social media.
Na ci Sadiya, anti anti Sadiya, anti Sadiya.
Saboda tumbi. Ta gwamma ke a kaina.
Na ga wani bidiyon ta recently, ana mata massage a hotel a kan gado, ƙato gardi yana shafa miki jiki, yana miki massage, yana danna ki, kowa na gani, wai da zumma kina mai talla ko wani abu gagara da a gurin a hotel. Fi sabilillahi.
Stop.
Eh? Ta yaya kike jin daɗi?
Wayyo! Wayyo babana! Yi min allura nan. In ji ɓarawo ga mu a hannun mata. Bismillah, kun ji wani test? Wayyo! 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 Wallahi.
Last week na ga an ce ƙungiyar tace fina-finai na Kano an ba su ragama su dinga tace waye zai yaban manzo Allah, waye ba zai ba.
Yanzu kamar yanda ake tantance mawaƙa, kowane sha'iri a jihar Kano sai ya zo mun tace shi, ma'ana mun ba shi license. Sannan kowane sha'iri ba zai gabatar da waƙa ba a sake ta a jihar Kano sai ya kawo hukumar tace fina-finai an tace ta.
If they actually want to start this, su fara da yarinyar nan. Ta je duk abin da za ta yi, kuma regardless, ta je duk abin da za ta yi, amma ta daina danganta kanta da musulunci. Ba shi wasu su zo su dinga suna mu ne, kuma suna ba da wani bad image namu a addinin musulunci. Fi sabilillahi. Kowa mun sani yarinyar nan kana ganin kuma Allah ya haɗa ta da wasu tambaɗaɗɗun mutane ne. I don't want to go there, da suka je suka ɗora ta akan wani abu. Dama can ɗan adam a sharari neman excuse yake. Da ba su san me ba, ba su san darajar manzon Allah ba, kuma suke claiming sun fi kowa san manzon Allah. Suka zo suka lalata har al'amuran. I don't want to talk about them. We all know them. Sun fi yawa, suna nan a Kano da Sokoto da ko ina state ɗin Arewa.
Da suke ganin gaba ɗaya in kai furta kalmar "Yes, ina son manzon Allah," komai zaka iya yi a rayuwar duniya ya halasta. Akwai su, sun san kansu. Allah su suka haɗu da yarinyar nan, suke ganin fita suka bata, suka ɗora ta akan wannan harka, take ganin za ta ci gaba da kilakancinta da duk abin da take yi da zumma ita sai ya dace. Gobe ka ganta da hijabi da carbi wata ce tana yaban manzon Allah. Wallahi duk barin gaya muku, in wallahi baka shiga aljanna in baka san manzon Allah da dai a zuciyarka, in ka ji irin his name is even like soyayyar shi ma ba farilla ba, wallahi baka shiga aljanna. Amma wallahi duk soyayyar manzon Allah da zai sa ka ƙi bi ma koyarwar shi, ba basic koyarwa na addinin musulunci ka kasa, wallahi ba ta amfana ka. Irin dai ta yaran nan ki ce, saboda ba shi yiwuwa a ce daga zuciyarka kana son manzon Allah, ba shi yiwuwa a ce daga zuciyarka kana son manzon Allah ka ji wai baka son kai koyi da shi. Duk original ka duba wanda aka san su, akwai wanda aka san su a ƙasar nan, an san su masoya manzon Allah ne, ka je ka duba su su. Akwai wanda aka san su tun da ka san su, ka san su, ka san tarihin su, ka san gidansu, wasu ka san su, ka san jikokin su, a haka suka taso. Ka je ka duba su su. Sai wasu ƴan iskan mutane za su zo su dinga lalata fiye wata ƴan iskan yarinya sun zo yanzu in Bahaushe ya zo ya magana a ce Bahaushe na claiming addini, ina amfani irin wayannan yaran?
Kana Sadiya ta yi kaza, she don't know I'm a happy child. Ban san bakin ciki ba.
Yara ba ku ba kuma ku zo ku dinga lalata mana tarbiyya a Hausa. Ya kamata ku gwamnatin Kano, tunda su suke da Hisba, a samu wani abu online da za a dinga supervising irin yaran nan. Saboda yanzu rayuwa da ake street, rayuwar da ake online yafi na street in yawa. Kuma yara ne, yaran shekara 17, 18 suna riƙe waya, me za su koya? Ka taso an ce maka wannan yarinya sayyada ce, sayyada, kuma an jima ka ganta a gada da wani. Fi sabilillahi a ce an kasa magana. Masu tata fina-finai, tunda kun ɗaura gamar abin, kuɗin matakin da abu za ku ɗauka akan yarinyar nan. Mu ɗau matakin da za mu ɗauka akan yarinyar nan. Irin wannan abun ka cikin abin da ke fusata Ubangiji ba mu sani ba. Kuma in masifa ta zo, kowa da kowa da ni da kai za ta shafa. Wannan tozarci ne, wulaƙanci ne ga manzo Allah wallahi. A ce wannan ƙazamar yarinya ita za ta dinga yaban manzo Allah.
Honey syrup, silky cool, honey syrup.
Allah ya gaya mana ai wata fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Idan bala'in abin nan ya zo, wallahi ba mu san wa da wa zai shafa ba. Ta je ta duk in ta ga dama ta zama pornstar na kamar inda na faɗa, amma dai ta daina danganta kanta da addinin musulunci, ta daina danganta kanta da manzo Allah. Wannan wulakanci ne, tozarci ne gare mu ni da kai. Ni abin ya ci min rai ne, in kai bai ci maka rai ba. Kowa zai ɗauka ba problem ɗinka ba ne, ba problem ɗinka ba ne, ka ƙyale ta, rayuwarka ne. Daga zaran mun ɗauka problem ɗin wani ba naka ba ne, daga zaran muka fara failing as musulmai, tabbas mutane na ganin mahaukaciya ce, mahaukaciya ce, ba ta san me take ba. Inda na faɗa ko da wanau ta haɗiya da haukanta sai mu bari kuma ta dinga mana shiriri ta addinin mu. Ta haukanta ita ɗin banza, ita ɗin wofi da ba za a gaya mata ba. Ana ganin ba problem ɗinka ba ne, a ƙyale ta, baka san bad influence ɗin da take making a society ba ne wallahi.
Da ka saba yi za a yi mana dan ba mu gane daidan mu ba. An ce nisuwa ake a kure ladabi kai na kasa.
Dole mutane su zo a koma malamai, a fito a san wani abu da za a ɗauka a kiyaye da ita da ire-irenta da suke damu lalata yaran mutane online. Allah ya kare mu.